Shiru ba ta bayanin shiru ko da falalar shirin zan faɗa, a ɗau zance kawai ai bayanin komai tun da an shimfiɗa. Idan Allah shiru ne, ma'aiki ne maganarsa sai na faɗa, kurum ba ta bayanin kurum matuƙar ba a furta girmanta ba.
Laula ka ubangidan talikai.
Laula ka ubangidan talikai.
Laula ka ubangidan talikai.
Ƙura malejin halitta kake a tunani ko sani shugaba, ina wani hankali wanda zai risko ka ba za a gano shi ba. Idan har ɗan adam bai zuwa ƙarshen sama to ba zai san ka ba. A nan wani tsokaci zan yi ba dan na gano haƙiƙar ka ba. Muna tafiya a jirgi ina kallon ƙasa ba na hango gari, gani na yayi kaɗan ya gaza ya gano sama sai ya samun jiri. Ina nake ba saman ba ƙasan duk sun bata ne ɗari sau ɗari, amma kuma gajimaren saman bai koya isa da girman ka ba. Duk inda na sa ido sai na hangi ana ta rubuta sunanka ne, wani jirwayen gwanin tarbuwayar Allah ya fito bayyane. Babban sunan yana motsa kansa da kansa tasarrufin Rabbu ne. Wai ya kake ne shafi'ul wara, ƙarshen bata zo da farkon ka ba. Kan tafi akai da sunan ka dan a tare sama kar ta faɗo wa kas. Akwai wasu duniyoyin suna nan birjit an yi tsarin su ras. Duwatsu gingima gingima suna lilo tsakanin su mas. Kamar sashin su zai doki sashi in ba dan da sunan ka ba. Yadda 'yan ƙasa ke ta burga da kai haka 'yan sama ke gadara da kai, ta yadda ruwa yake ji da kai haka iska ke kaɗawa da kai, a sanda duhu yake baka kai sannan haske yake gai da kai, ta yadda ake ta tashi da kai haka saukar sai da kai shugaba. Burji yayi istiwa'i akan mimun wannan isa ta isa, ana daidaita jirgin akan hasabe sai ya zauna bisa. A inda ake faɗin mustawa mufarrij ku kaɗai za a sa, ana maganar majazin ka ne amma ba a san haƙiƙar ka ba. Duk inda sani yake so ya san ka isar Allah wuta tattare, duk yadda gani yake san ganin ka mukamul qurbi ya sassare. Sanin ka abar wa Allah cikin ikonsa yake wa kowa tare. A so ka da gaskiya ai biyayya dan ba a buɗe ainin ka ba. Ana kallon gabas ga gabas ta fuskance ku tun fil azal, ana neman rabo ga rabon ya faɗi gaban ku ainul jamal. Ana bauta wa Allah yana hidimar ka zaki nurul jalal. Yau duk wata zuciya mai mutunci kai ta nufa kaɗai shugaba. Wannan jirgi yana jinkiri na kosa in matso dab da ku, masoyina a ninnin kaɗai dan Allah kamar sau uku. Gaggawa zuciyata take yi kun dai santa dama da ku, ba ta iya tura nisan muradin in ba ta ji ta raudar ku ba. Masoyi gani nan na taho da kiranka a mustawar ashiki, hakika na ji daɗin lumanar saura lamuni sabiki. Masoyi so nake yi na ganka ka karɓa don isar khaliki, raina ne zai ta cizon ƙasa in bai yi gamo da zatin ka ba. Masauki na ya zamto da na fata dalla ba irin taku ba, abinci na ya zamto salatul fatihi mai sufar ba da ba, ruwan sha na zubar baitukan soyayya ga uwa ga uba, numfashi na na shaka ta numfashin ku idan Ba. Idan na yi sallama ka amsa, tarihi sai ya wanzar da ni. Idan kuka miƙa hannu na miƙa, kun fayakunu ta zo da ni. Idan ka taɓa ni wallahi na san na gama arziki mumini. Maulana ga jiki babu rai dan bai ji ɗumin tufafin ku ba. Da kun ce min kusanto kusanto, annabi sai a rayar da ni. Ko dutse kai kira zai taho, ga mai cuta da mai magani. Kusancin dai karimu sajaya burina a wanzar da ni. Abadiyata tana can cikin azaliyar san ka ban ganta ba. Lallai tsarki ya tabbata ga wanda ya yi ka ya baka dukkan rabo. Tsiran Allah ya tabbata gare ka iya girman ka ƙofar rabo. Da cancanta kawo kan dukan wata alfarmarsa ya sha yabo. Girman Allah yana bani tsoro, shi fa yayi ka ba gaibu ba. Tsiran Allah ya tabbata ga hasken zatin samuwar talikai. Tsiran Allah ya tabbata ga farkon ruhi, sai da kai za a kai. Tsiran Allah ga mai motsa motsi, annabi babu in babu kai. Ina ji ne kamar za ku amsa, amsa ko ba zan ji ka ba. Ruhi da ido da kuma zuciyata sun daidaita a gaban ku ne. Cikin ladabi na nufin ganin ka suna neman lumanar ku ne. Da wanne za a fara ma'aiki dukka ganin ku burinsu ne. Nazara nazara wasimun kasim ya zan yi na tashi ban gan ku ba. Wannan raɗaɗi na sado da ku yaushe ne za ku warkar da shi? Wutar raina ta ƙonan jiki a ina ne za ku gana da shi? Ka duba ta farfasar zuciyata dan Allah ka ce babu shi. Kai ne makura wurin tausayawa, ko na ganka ban ganka ba. Ya mai daidaita bayi ga Allah, ce musu za ka gana da ni. Ka umarce su don arzikin ka, ka ce musu kar su tayar da ni. Su kwashe ruwan idan ma na narke, ko da akwai kawai babu ni. Ka so su zuba ni ramin rabauta ai ta tasarrufin kundani. Ya haske mai rigayar halittar Allah, ƙara tayar da ni. Ya wanda fitarsa ce bayyanar mahalicci, ku ta wanzar da ni. Ya sultanul wara, taimaka yau ciwo na ya zan magani. Ya sarkin agaji agaji dai maulana a rayar da ni. Mazan Allah ayi mun karamcin nan da ka saba yi tintini. Mazan Allah ka sa zuciya ta ta yi magana da kai mumini. Mazan Allah ayi mun tiyatar nafsa a ƙara tayar da ni. A zuban haske na sirrin wudadi da hubbu da shauku har can gaba. Da akwai wasu rayuka ko zukata sun ce dai na gaishe da ku. Wallahi da gaske su masoya ne, ba sa jura nisa da ku. Da kun yi kiransu duk za mu amsa, ba ma rayuwa sai da ku. Ka bayyana wasiɗar mai gida don ba taɓa kulla aikin ka ba. Wasu na saka dukiyoyinsu don zatin Allah su ce min na zo. Hakika su jakadunka ne, na san haka babu mai min gizo. Ka yi musu yadda duk suke so a cikin kakace da kowa ya zo. Azimu sha'ana ai wani karamcin tun ba kagi sunansa ba. Masoyina iyalan Khalifa Shak Ishaka a kula da su, ka ƙara zama mutuncin su, kai musu ɗauki kar a jera da su, ka ba su kula irin takaɗin nan dai, ka ji kan mahaifin da su, suna burin su sadar da mu halararka a ko da yaushe uba. Ma'aiki sama buɗin iradar minka ilaika mai lamuni, akan harshen masoyinka Hafiz dan kadarinka mai zamani. Gaban hasken rubutu na alƙalamin Adani. Tawagar mu ta ambato ko ina mi alƙibla da ku shugaba. Ga Alhaji Hamisu shugaba, dama kun san masoyinku ne, ni ban gan shi ba ku kuna kallon sa abin kawai sirri ne. Maulana dan mutuncin Batulu a